Halitta sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku kai tsaye cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadan, wanda ya saba zuwar muku a wannan shamu na TikTok a cikin wannan wata na azumin Ramadana. Wanda shirin tambayoyin watan azumin Ramadana shiri ne da yake kawo muku tambayoyi na cikin abin da suka shafi addinin Musulunci don ba ku dama ɓangaren mata da maza ku amsa, wanda idan kun amsa kuma akan samu kyauta ta kuɗi da akan tura mutum kai tsaye. Manufar yin haka shine samar da ilimi ko kuma tunatar da ilimi ko kuma bayar da ilimi ga ɗaukacin al'umma, musamman al'ummar musulmai waɗanda suka sani suka manta a wasu fannoni, waɗanda kuma sun sani ba su manta ba ake ƙara tunatar da su, da kuma waɗanda ba su ma sani ba gaba ɗaya ya zamana sun sani. Muna gudanar da wannan shiri ne a wannan wata na azumin Ramadana na shekarar 2026, kuma mun fara ne wato muna samar da tsallaken kwana ɗaya-ɗaya a cikin kowane ranaku. Misali, idan an yi yau to ba za a yi gobe ba sai jibi, idan an yi jibi ba za a yi gata ba sai citta, haka tsarin yake tafe. Wannan shine karo na uku cikin shirin namu a cikin wannan watan azumin Ramadana. Ina ganin saboda yanayi na lokaci kai tsaye za mu tafi ga abin da yake gabanmu na gudanar da shi wannan gasa ta watan azumin Ramadana. Za mu je ga fara ɗauko mutane waɗanda suke yanzu haka a kan layi, waɗanda suka turo buƙatar su shigo domin farawa kai tsaye. A ƙa'idar wato gasar tambayoyi, maza suna da nasu, mata suna da nasu. Mukan ba wa mace dama ta amsa, in ta amsa a tura mata kyautar ta zagayen su kenan, sai a koma ɓangaren maza su ma a ba su, in sun amsa sai a tura mutum kyautarsa, sai a dawo ɓangaren mata. Haka al'amuran suke tafiya zagaye-zagaye, ɓangaren mata, ɓangaren maza. Kuma idan aka ba ɓangaren maza in ba su samu amsawa ba, sai a mai da ita bonus, wato garaɓasa ga ɓangaren mata. In su ma ba su samu amsawa ba sai a jingine ta zuwa ƙarshen shirin mukan iya amsawa ko kuma ma tsakiyar shirin. Haka su ma maza, wato haka su ma mata in aka ba su ba su amsa ba za a mayar ɓangaren maza. Kai tsaye za mu tafi ga wato zagaye na farko cikin wannan shiri a daidai wannan gaɓar, tun daga lokaci har ya ɗan hauro. Bari mu je ga mai lalube na farko cikin wannan shiri don ba shi dama, na ga maza ne suka saukai. Bari mu je ga ɓangaren maza a karon farko a cikin wannan zagayen shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare? Za ka ɗan ɗaga muryarka.
Ina tare da Ishaq Inusa.
To Malam Ishaq Inusa daga ina?
Daga Rijiyar Lemo.
Jihar Kano kenan ko?
Insha Allah.
To Malam Ishaq Inusa, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana.
Eh.
Mu je kai tsaye, za ka karanta suratul Fatiha.
To shikenan, ba matsala. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Na malam wa kace?
Ishaq.
Malam Ishaq, wannan suratul Fatiha din a ringa binta a hankali ko a sake duba Alƙur'ani don jaddada ta. Amma alhamdulillah an yi ƙoƙari. Za mu je kai tsaye ga tambayar mu.
Na'am, ina jin.
Fatan ka shirya.
Ina sauraron ka, na shirya.
To alhamdulillah. Malam Ishaq, tambayar ita ce shekara nawa annabi yayi yana da'awa, ma'ana yana kira ga musulunci? Za ka bayyana mana. Kana da minti 3, muna da minti 52. Bismillah.
Ok. Shekara 45.
Yayi yana da'awa?
Insha Allah.
Ita ce amsar ko kuma kana da gyara?
Ita ce.
Masha Allah, bari mu je ga tambaya ta gaba. A cikin waɗannan shekaru ya yi da'awa a Makka, ya yi a Madina.
Eh.
Nawa ya yi a Makka kuma shekara nawa ya yi a Madina? Ka ji tambayar?
Na'am.
A cikin waɗannan da'awa da ya yi wasu a Makka, ya yi wasu a Madina shekarun. Don haka shekara nawa ya yi a Makka kuma yana da'awa, shekara nawa ya yi a Madina yana da'awa? Kana da minti, ka tambayar?
Eh.
To kana da minti 2. Ga ka muna da minti 52 a nan. Bismillah.
Okay.
Na Malam Ishaq, muna sauraron ka.
Ɗaya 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 a Makka.
Shekara ɗaya a Makka?
Eh.
To sai kuma nawa a Madina?
Na'am.
Sai kuma guda nawa a Madina?
53.
Na. To, ita ce amsar?
Eh.
To masha Allah, za mu je ga tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba shine wace mahaifiyar, to lokacin kama ya riga ya cika a daidai wannan gaɓar, kuma amsoshin da ka bayar wato sun zama akwai ɗan kusakurai a ciki. Fatan za ka kasance da mu maybe don jin amsar ita wannan tambaya gabaki ɗaya, amma dai a amsoshin da ka bayar kusan ba su zama sun daidaita ba. Domin Malam Isa daga jihar Kano, ka bayyana cewa dai shekara 40 da ko takwas ne yana da'awa, Annabi Muhammad kenan, kuma ka ce ya yi ɗaya a Madina, wai 50 kuma da uku a Makka. To adadin abin da ka lissafa ma 55 ko kuma 54, ba su ka faɗa adadin abin da shugaban halitta ya yana da'awa ba. Don haka tambayar gabaki ɗaya ba su tsaya ba, ko in ce amsoshin ba su daidaita ba gaskiya. Za mu je ga mai kira na gaba a daidai wannan gaɓar domin ɗauko shi ɓangaren mata kenan, tunda a nan baka amsa ba, wato za mu je ɓangaren mata domin ba su bonus ɗin wannan tambayar, ko za a samu wata mace ta kai ga amsa tambayar a cikin jerin mata a daidai wannan gaɓar. Bari mu je ga mata. To amma matan ma ba su ma shigo ba, ina ga bari mu je ga kuma a zagayen su ne yanzu haka ɗin. Zagayen su ne kuma ba su ma samu leƙuwa ba a daidai wannan gaɓar. Malam Ishaq daga jihar Kano, wannan tambayar da kai ko kuma wannan amsar da ka bayar amsa ce da bata tsaya da ƙafafunta ba, domin akwai kusakurai a ciki da dama sosai. Bari mu je ga mace ta farko. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Amma alaikum salam, kana magana da Habiba.
Na Habiba daga ina?
Daga Nasarawa.
Jihar Nasarawa?
Eh, Nasarawa ba? Kefi.
To na Malama Habiba, za ki karanta suratul Fatiha. Za ki karanta suratul Fatiha.
Suratul Fatiha.
Na.
To, a fara ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fiki Malama Habiba daga jihar Kebbi, Nasarawa State. Ma dai wannan Fatiha a ringa kula wajen karanta Fatiha, a duba Kur'ani don jaddada ta domin akwai 'yan kusakurai a ciki kai tsaye. Zagayen ku ne na maza, wato na mata. Kin shirya? Kai tsaye za mu je ga tambayar ku.
To.
To, tambayar ita ce, wane mutum ne ya fara yin shahada a musulunci? Wane mutum ne ya fara yin shahada a musulunci? Ma'ana wanda ya yi shahada, wanda aka kashe shi ya yi shahada a musulunci. Wane ne? Kin ji tambayar?
Eh, kaman wane ne ya fara yin shahada a musulunci?
Eh, a cikin maza da mata gaba ɗaya, a cikin maza da mata gaba ɗaya, waye ya fara yin shahada a musulunci? Kin ji tambayar ko?
Eh, na gane.
To bismillah, kina da minti 2, kina da minti 3, muna da minti 57 na.
Kaman Habila ko? A'a. Gaskiya ban sani ba gaskiya.
To za a je da tambaya ta gaba tunda baki sani ba, Malama Habiba. Tambaya ta gaba ita ce, a ciki dama mun so da kin amsa, to amma bari mu je, wane ya kashe shi ko kuma ya kashe ta? Misali, wanda ya fara yin shahada ɗin, wane ya kashe shi ko kuma ya kashe ta?
Wanda ya yi fara yin shahada.
Na.
Wane ya kashe shi ko ya kashe ta? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na ba da gari.
To Malama Habiba, muna godiya sosai da ba da gari da kika yi, duk da kina cikin lokacinki, amma kin nuna cewar sam ba za ki iya amsa wannan tambayar ba. Na jin za mu je ga zagayen maza domin ba maza bonus ɗin wannan tambayar, ko za a samu wani wanda zai samu nasara a kai. Maza sun ɓarar da zagayensu na farko ba tare da sun samu ba da amsa ba. Haka mata a zagayensu na biyu, yanzu a zagayensu na farko su ma sun ɓarar da zagayensu ba tare da sun samu nasarar ba da amsa ba. Bari mu je ga wato zagayen maza mu ba su wannan tambaya a matsayin bonus idan sun amsa, to in ba su amsa ba sai mu ba su ainihin tambayar su kafin mu koma ga ɓangaren su mata a zagaye na biyu. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum. Wa muke tare da shi? Za ka ɗaga murya. Wannan ina jin bai shirya ba gaskiya, saboda maybe bai ma fahimci a ina yake ba a daidai gabar. Bari mu je ga wani namijin mu ɗauko shi cikin wannan shiri a dan ji daga gare shi mu ba su wannan bonus ɗin. Na. Salamu alaikum. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Kuna tare da Hassan Ibrahim daga Kwara State.
Malam Hassan Ibrahim daga jihar Kwara, wato ga ka cikin shirin tambayoyin azumin watan Ramadan.
Na'am. Na'am, alhamdulillah.
Bismillah, karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
آمين.
Barakallahu fina fi Malam Hassan daga jihar Kwara. Da fatan kana tare da mu. Ai muku tambayar ku ta maza kai tsaye ko kuma kana buƙatar a baka bonus ɗin wancan ta ɓangaren maza mata?
Eh, a bani da yanzu na shigo.
A baka bonus ɗinsu? Na. To tambayar da aka yi musu
In ji saboda yanzu na shigo ban san me ke wakana ba.
To shikenan, bari mu je ga tambayar mu kawai kai tsaye. Tambaya a ɓangaren maza bari mu yi muku ita. A kawo jerin sunan mutane ƙwaya bakwai na farko da suka fara shiga ko musulunci ya fara shiga hannunsu. Kana tare da mu?
Na, ina tare.
Kawo mana mutane ƙwaya ɗaya ƙwaya bakwai waɗanda musulunci ya fara shiga hannunsu.
Da farko akwai Umar bin
Ka ji tambayar?
Naji, na ji, na ji. Akwai Umar bin Khattab.
To shikenan. Kana da minti 3 yanzu, muna da minti 1. Na mu je zuwa.
Akwai Umar bin Khattab. Akwai Usman. Akwai Aliyu. Akwai Nana Khadija. Then akwai Zaid. Akwai Zaid.
Na. Muna tare da kai, Malam Hassan.
Akwai Yasir.
Guda nawa ne kawo? Na manta guda nawa ne kawo?
Guda bakwai muka ce.
Zuwa yanzu na kawo guda nawa?
Ka kawo kusan guda shida.
Ok. Akwai Usman.
Na.
Ina ga guda bakwai sun cika ko?
To masha Allah, su ne waɗanda suka fara shiga musulunci ko kuma musulunci ya fara shiga hannunsu?
A tunanina.
To masha Allah, kana da mintunan ka ƙwaya, kana da minti 1 kwakwara, bari mu je ga tambaya ta gaba a ƙarƙashin wannan. Kana tare da mu?
Na, ina tare.
Wane ne a cikin addinin musulunci ya fara yin shahada?
Ya fara shahada.
Na'am. Maza, a cikin maza wane ne ya fara yin shahada?
Gaskiya ban sani ba.
To masha Allah, kana da ƙwaƙƙwaran minti 1. In kuma ka ba da gari sai ka ba da dama don a ɗauko wasu. In kuma kana ganin za ka iya, aje ta gaba ta uku.
Eh, aje ta uku.
To, tambaya ta uku shine wace ce Sumayya a wajen Abu Jahal wanda kuma har ya kashe ta, me yasa ya kashe ta?
Ai, tambayoyinka na yau suna da zafi, bana ba da gari.
To masha Allah, muna matuƙar godiya Malam Hassan daga jihar Kwara da ƙoƙari da kai na shigowa da yunƙurin ba da amsa, ko da cewar amsar bata samu ba daga ɓangaren ka a daidai wani lokacin, kuma lokacin ka ma ya riga ya cika. Wannan zagayen maza kenan a zagaye na biyu. Amma har kawo yanzu maza ba su samu nasarar wato ba da wannan amsar ba. Bari mu je ga wato mata mu ba su dama su samu bonus na wannan tambayar. Maybe idan sun amsa ta daidai, duk wacce ta amsa ta samu gagarumar kyautar da ake bayarwa cikin wannan tambayoyin watan azumin Ramadana. Bari mu je ga ɓangaren mata mu ba su wannan a matsayin bonus. Na, to yanayi na maybe na'ura ko network ya sa zagayen mata ne yanzu, an yi zagaye na biyu ɓangaren wato maza, an zagayo ɓangare na mata a zagaye na biyu don ji daga gare su. Ya har yanzu muna ta ƙoƙarin lalube don samo waɗanda suke da buƙatar ko suke ganin za su iya amsawa a cikin jerin mata. Bari mu je ga jerin mata don ba su wannan amsar bonus ko za su samu nasara a kai. Bari mu ɗauko wannan. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Assalamu alaikum. Yawwa, Ummu Salma Muktar ne daga Kano.
Na'am, wa muke tare da ita?
Ummu Salma Muktar daga Kano.
Wace ce? To Ummu Salma, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumi, mu je kai tsaye suratul Fatiha.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fiki Malama Ummu Salma daga jihar Kano da wannan kyakkyawar suratul Fatiha. Ga bonus daga ɓangaren mata, wato ɓangaren maza da ba su samu amsawa ba, kai tsaye za mu je ga baki ita domin amsawa. Kina tare da mu?
Na'am.
Tambayar ita ce, ki kawo jerin mutane na farko ƙwaya bakwai waɗanda musulunci ya fara shiga hannunsu. Jerin mutane ƙwaya bakwai na farko waɗanda musulunci ya fara shiga hannunsu. Kin ji tambayar?
Eh, na ji.
To bismillah, kina da minti 3, yanzu muna da minti 7. Na.
Ta farko dai akwai Nana Khadija. Sannan akwai Sayyidina Abubakar. Biyu. Akwai Sayyidina Ali. Akwai Umar bin Khattab. Akwai Bilal.
Na'am. Muna tare da ke.
Akwai Bilal, akwai Sayyidina Ali. Akwai Sayyidina Usman. Saura guda ɗaya kenan. Akwai Zubair.
Na'am. Lokutan ki suna tafiya.
Eh, ai kaman sun cika ba.
To shikenan, a kansu kika tsaya?
Na'am.
Kina da ƙwaƙƙwaran minti 1. Tambaya ta biyu shine, wane ya fara yin shahada a cikin maza a tarihin addinin musulunci? A cikin maza wane wanda ya fara yin shahada? Bismillah.
Sayyidina Abubakar.
Shi ya fara yin shahada?
Na'am.
Hmm?
Na'am. Salamu alaikum ko?
Ta kuma me yasa ya kashe ta?
Na? Ban ji ba.
Kin ji tambaya ta uku?
A'a.
Wace ce Sumayya a wajen Abu Jahal kuma me yasa ya kashe ta? To Malama Ummu Salama, mintunan ki sun cika ba tare da kin kai ga motsawa akan amsa ta uku ba ma gabaki ɗaya. Fatan za ki kasance da mu cikin wannan, kuma daman bonus ne aka baku ɓangaren wato mata. Amsa ce, tambaya ce ta ɓangaren maza wanda maza ba su kai ga amsa ba, sai aka ɗauko ta aka gangaro gare ku, ku maza, wato ku mata aka baku a matsayin bonus. Kuma zagayen ku ne, don haka yanzu za mu je ga zagayen ku kai tsaye mu kuma ɗauko mace, tunda zagayen ku ne, mu ba ku dama don amsa wata sabuwar tambayar. To amma wannan tambayar bari mu kai ga amsa ta a daidai wannan gaɓar. Bari mu kai ga amsa ta a daidai wannan gaɓar, tunda an ba wa maza ita ba su da samu damar amsawa ba. An ba da ita bonus a ɓangaren mata, su ma ba su samu damar amsawa ba. Abin da aka ce shine, ko kuma amsa tambayar zai ba da dama wajen buɗe ƙofofin wasu tambayoyin a fahimce su da suke a nan gaba. Don haka bari mu kai ga ƙarshen shirin za mu ba da ita amsar wannan tambayar, domin ba da amsar ta zai ba da wasu ƙofofi na buɗe wato wasu tambayoyin. Bari mu je ga zagayen maza ɗin matan a wannan karan shine zagaye na biyu a ɓangaren su. Bari mu ɗauko wata macen don ba ta dama a cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana wanda muka saba gabatarwa kowane watan azumin Ramadana. Kuma muna gabatar da shi ne da tsallaken kwanaki ƙwaya ɗaiɗai, wanda kuma mukan ba da dama a shigo idan an samu nasarar amsa tambayar da duk aka yi cikin addinin musulunci, sai a tura wa mutum kyautarsa da akan samu a kai tsaye cikin asusun bankinsa. A wannan rana har kawo yanzu ana ci gaba da fafatawa a tsakanin mata da maza, har kawo yanzu ba wani ɓangare da ya samu nasarar ɗaukan wannan gasa ko kuma samun nasarar wannan gasa. Matan kuma sun ɗan ja baya kaɗan a nan kuma zagayensu ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To da wa muke tare?
Ina wuni?
Lafiya, da wa muke tare?
Ya kake, ya gida, ya kwana biyu?
Da wa muke tare?
Da Malama Asana.
To Malama Asana, daga ina?
Lafiyan Bare Bari.
To Malama Asana daga Lafiyan Bare Bari, kin ji mu cikin shirin tambayoyin watan azumi.
Wallahi.
Na kin shirya?
Na me kuma, malam?
Na tambayoyin azumi, ko baki fahimci me ake yi ba?
Wallahi ban fahimta ba, kawai dai na dai shigo ne.
To Allah sarki, muna godiya sosai. Wannan ina jin ta yi wato tsallaken layi ne, bata kula da abin da ake yi ba, maybe kawai ta hangi mutane sai ta tsallako, ita ma kuma aka samu nasarar ɗauko ta. Bari mu je ga mai lalibe ta gaba. Salamu alaikum, da wa muke tare? Da wa muke tare? Na, da wa muke tare? Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare, daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare, daga ina?
Da Jidda, Jidda Yola.
To Jidda Yola, daga wace jiha?
Jidda Yola.
To Jidda, daga wace jiha?
Adamawa. Adamawa.
To na? To Jidda daga Adamawa, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana.
Eh, ina sauraron ka.
Na bismillah, karanta suratul Fatiha. Karanta suratul Fatiha. To Malama Jidda ita ma ta gangare a daidai wannan gaɓar, ko a ce network ya sauke ta, ba za mu iya sani ba ko me yake faruwa a daidai wannan gaɓar. Bari mu je kuma zagayen matan ne, kuma akwai mata da yawa. Idan kun san cewar ba ba da amsa za ku yi ba, mata ku taimaka kar ku shigo cikin, kar ku turo buƙatar wato a ɗauko kuɗin, tunda kuna ci mana ba tare da maybe kun shiga ba. To amma malama ka wato Jidda, kamar yanayi na na'ura ne ya sauke ta, ba za mu iya tabbatar da me ya faru ba. Bari mu je ga wata macen a cikin jerin mata, tunda zagayen su ne, wanda in mun ɗauko ta ukun nan ba wato aka samu tasgaro, ina jin za mu san yadda za a yi a kewaya ɓangaren maza domin ji daga gare su. Bari mu je ga wannan. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum. To ina jin yanayi na na'ura ne ya sanya yake sauke su, ko yanayin sadarwa ne sanya daga an ɗauko sai a mata suka. Ga kuma lokaci yana garawa, bari mu je ga ɓangaren matan. Da a zagaye za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za a su shigo su ba da amsa. Dan in ba su amsa zagayen su ba, ba ya za a yi a tsallako zagayen mazan? Dole sai an ba su dama sun zagayo. Kuma da ta sauka a bonus ne ta maza daman da bata amsa ba, aka ɗauko ta aka bai wa mata. Tunda maza ba su samu amsa ba. To kuma a zagayen nasu gashi mukan ɗauko har mutum wajen biyu zuwa uku sukan sauka, ko kuma yanayi na sadarwa yakan sauke su. Amma bari mu je ga wannan ta ukun, idan har wato yanayi na na'ura ya sauke ta ko ta sauka, ina ga za mu je ga ɓangaren zagayen maza a zagaye na uku. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Amin wa alaikum salam.
Za ki ɗaga murya, da wa muke tare?
Amin wa alaikum salam. Kuna tare da Mira Kitchen Ammo.
To daga ina, Mira?
Daga Kano.
To Malama Mira, ga ki a cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana, karanta suratul Fatiha kai tsaye, masu saurare suna kallo suna ji.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Barakallahu fina fiki Malama Mira daga Kano, amma Fatiha a ringa binta a hankali, a sake duba Alkur'ani don jaddada ta saboda rauni da ake a ta a ciki. Bari mu je ga tambayar ku kai tsaye a zagayen ku na wato na mata. Fatan kin shirya?
Eh, na shirya amma akwai problem network.
Na, Mira, kina tare da mu? Na?
Eh, ina tare da ku.
To tambayar ita ce, raka'o'in sallolin farilla guda nawa ne? Kina tare da mu?
Ina tare da ku.
Kina jin mu? Raka'o'in sallolin farilla guda nawa ne kuma wacce ce mafi ƙanƙanta a ciki?
Ina jin ku.
Kin ji tambayar?
Eh.
To bismillah, kina da minti 3.
Sallar asuba.
Kina da minti 3, muna da minti 18 na.
Na yi tunanin waccan amsar zan amsa, amma kuma bari na amsa wannan ɗin, sallar asuba.
Duka a haɗe suke, shi yasa na ce kin ji tambayar raka'o'in sallolin farilla guda nawa ne kuma wacce ce mafi ƙanƙanta a ciki?
Ita ce sallar asuba. Asuba. Ita ce mafi ƙanƙanta. Kana ji?
Ma saurare suna tare da ke, kina cikin lokacinki.
Ok, salloli guda 13 ne. Mafi ƙanƙanta ta ita ce sallar asuba.
To, haka kika tsaya?
Eh, a haka na tsaya.
To tambaya ta gaba a ciki shine, a cikin mutane wasu an ce su yi sallah a waje, wasu an ce su yi sallah a gida. Su wane ne da wane ne?
Wayanda aka ce su yi sallah a waje su ne maza, wanda aka ce su yi sallah a gida su ne mata.
A haka kika tsaya?
Mm.
Hmm?
Eh.
To, tambaya ta uku ita ce, a Suratul Fatiha sau nawa ake karanta ta a cikin dukkanin sallolin farilla?
Sau ɗaya ake karanta ta idan
A cikin dukkanin sallolin farilla?
A'a, kamar misali sallar farilla azahar za a karanta ta sau huɗu, asuba sau biyu, magariba sau uku.
Na'am. Kina da ƙwaƙƙwaran minti 1.
To, duk dai tashin sallah haka in aka tada da iƙama aka tada sallah za a karanta suratul Fatiha, ita ce ta zama wajibi karanta ta a sallah.
Bari mu ƙara nanata miki tambayan nan ta ƙarshe cikin minti ɗayanki da kike da shi. Sau nawa ake karanta suratul Fatiha a cikin dukkanin sallolin farilla? Sannan ya suke?
Sau ɗaya ake karanta sai a je ga sura.
'Yan sakanni ya rage miki, a haka kika tsaya?
Sau ɗaya ake karanta ta a cikin sallah, a cikin dai sallar farilla sau ɗaya ake karanta ta. Idan aka tashi za a kuma karanta ta. Na ga shine na ce maka idan sallah raka'a huɗu ce za a karanta ta sau huɗu.
Lokacinki ya riga ya cika, Malama Fatima, fatan za ki kasance da mu don jin yadda asalin tambayoyin da amsoshin suke na wannan tambaya a daidai wannan gabar. Amma kin yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Malama Amira daga Kano Miracle, wato wajen ƙoƙarin ba da wannan amsar. To amma gaskiya kin samu tasgaro tun a amsa ta farko kika ce an tambayi raka'o'in farilla nawa ne, kika ce guda 13. To amma bari mu baga wannan tambayar ga ɓangaren maza a matsayin bonus. In an samu namijin da Allah ya sa ya samu nasara, sai a wato ba shi dama a ba shi kyautarsa. In kuma ba a samu namijin da ya samu nasara ba, sai mu wato ba da ita wannan amsar. Ita ce ta farko da za mu fara bayyanawa a daidai wannan gabar cikin wannan shirin. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da dare ranka ya daɗe.
Na'am, da wa muke tare?
Kana tare da Jamila Abdulrahman daga nan Kano.
Daga ina, Malam Jamilu? Malam Jamilu daga Kano, suratul Fatiha, mu je kai tsaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Barakallahu fina fika, Malam Jamil, Allah ya sa albarka da wannan kyakkyawan suratul Fatiha. Za mu baka bonus ɗin wannan tambaya ko kuma a yi muku tambayar ku ta zagayen maza, wanda shine zagaye na ƙarshe.
Amin. Na'am, wannan zan ansa ta insha Allah. Ta bonus ɗin nan.
To bari mu baka ta bonus. Malam Jamilu, tambayar da aka shine rakakoyin sallar farilla ga baki ɗaya guda nawa ne, wacce ce mafi kankanta kuma a ciki? Ka ji tambayar?
Na'am.
To kana da minti 3 yanzu muna da minti 23.
Guda goma sha bakwai ne raka'o'i. Raka'o'in sallah guda 17 ne, asuba ita ce mafi ƙanƙanta.
Haka ka tsaya ko akwai wani gyara?
Na'am, haka na tsaya.
To tambaya ta gaba shine a cikin mutane akwai waɗanda aka ce su yi sallah a gida, wasu aka ce su yi sallah a waje. Suwa da wane ne aka rarrabe?
Maza an ce su tafi masallaci su yi sallah, mata kuma su zauna a cikin ɗakunan su yi sallah.
Na'am, ita ce amsar?
Na'am.
To, haka ka tsaya?
Sai dai kuma sai dai kuma akwai marasa lafiya a wayanda ba za su iya zuwa masallaci ba a cikin mazan ma, kaman wayanda ba su iya zuwa masallaci ba, marasa lafiya wanda ta zama wajibi dole su zauna a gida. To wannan su ma za su iya kasancewa su yi sallah a gida, amma dai umarnin da aka bayar maza su je masallaci, mata su yi sallah a gida.
Na'am. To, tambaya ta ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, kana da ƙwaƙƙwaran minti 1.
Na'am.
Sau nawa ake karanta Fatiha a cikin dukkanin sallolin farilla?
Na'am.
Sannan kuma yaya ake yi?
Yanzu kamar sallar magariba ana karanta mata Fatiha sau uku, biyu a fili, ɗaya a ɓoye. A dukkan kuma dukkan magariba au isha'i tana da ita ma ana karanta mata Fatiha sau huɗu, biyu a fili, biyu a ɓoye.
Muna tare.
Haka azahar, haka la'asar ana karanta mata Fatiha sau huɗu, duka kuma a ɓoye. Insha Allah wannan a cikin dai a suru wannan raka'o'in da suke na sallah, asuba ana karanta mata Fatiha sau biyu a fili. Shine wannan insha Allah.
Malam Jamil, wannan ita ce amsar? Na, to lokacinka ya harba a daidai wannan gaɓar, kuma ka yi matuƙar ƙoƙari sosai, Malam Jamil, amma akwai kuskure musamman a gaɓa ta ƙarshe.
Eh, ita ce Na'am.
Amma kana cikin jerin waɗanda in Allah ya sa ka samu wannan nasarar, mukan yi wannan daman a kowane shiri mun gabatar.
Na'am.
Idan har mun ƙarƙare shirin babu ɓangare da ya yi nasara, ma'ana ɓangaren mata ba su yi nasara ba wajen amsa tambayar, ba su ci gasar ba, ɓangaren maza ma ba su ci ba, to mukan waiwaya mu ga wane ne ya ba da amsa kusan kaso mafi tsoka, ko da akwai wani ɗan gyara ko kuskure a ciki, sai a ɗauko shi sai a bashi a matsayin wanda ya samu nasara tunda ya amsa kusan kaso 90 cikin 100. Idan kuma an samu wani ɓangaren sun yi nasara, to tabbas ina ga mutum an tsallake shi. Don haka Malam Jamil, shawarar da za mu baka, kasance da mu zuwa ƙarshen lab ɗin nan, duk da lokacin ya gangaro muna dab da mu ƙarƙare live ɗin.
Ita wannan gasa. Idan har ba a samu nasara ba, ina ganin za mu je ga ɗauko ka domin ka yi ƙoƙari sosai wajen ganin ka ba da wannan amsar. Bari mu je ga zagayen tambayar maza kai tsaye, wanda tambayar ce daman a zagayen maza muke ɗin. Wannan bonus ce man Jamilu ya ƙoƙarin amsa ta a daidai wannan gaɓar. Bari mu je ga wani namijin don ɗauko shi da kuma amsa asalin tambayar su ta zagayen su cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana. A ɗazu na lura kaɗan wasu ko wani ya turo wani abu mai kamar aljani haka da yake fitowa a goshin mutum, sai ake ban labarin cewar ai wannan wani alkhairi ne da ake yin shi ƙara bunƙasa irin gudunmawar da za a ba al'umma sosai. Ƙwarai muna maraba da wannan kuma muna matuƙar godiya. Bari mu je ga masu nema na gaba a daidai wannan gaɓar a zagayen maza na ƙarshe. Idan sun samu nasara to, in ba su samu ba kuma sai mu kewaya zagayen mata na ƙarshe. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Amma alaikum assalam, barka da dare.
Yauwa, barka dai, da wa muke tare?
Kana tare da Adawu Ibrahim daga jihar Kano.
Adawu daga jihar Kano, bismillah, suratul Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Barakallahu fina wa fika Malam Adawu, amma suratul Fatiha ɗin nan a dan daɗa dudduba ta a jajirce dan akwai kusakurai da ɗan dama ciki. Za mu je kai tsaye cikin tambayar mu.
Na'am.
Wane ne a addinin Musulunci ya fara bayyana karatun Alƙur'ani lokacin da Ƙuraishawa suka matsa? Ya fara bayyana shi a fili. A wane ne? Sannan kuma a ina? Ka ji tambayar?
Na ji.
Wanda ya fara bayyana karatun Alƙur'ani a fili lokacin da Ƙuraishawa suka matsa wane ne? Sannan kuma a ina ya bayyana? Bismillah. Kana da minti 3, muna da minti 29.
Aje min tambaya ta gaba gaskiya.
Na'am, Adawu. To tambaya ta gaba ita ce.
Na'am, ina tare.
Sun dake shi, Ƙuraishawa sun far masa a wannan guri da ya bayyana karatun Kur'ani a fili, sai suka dake shi. Da suka dake shi akwai abin da ya faru da shi a wannan guri. Wani abu ya faru da shi kuma sau nawa abin ya faru da shi a wannan dukan da aka yi mishi? Bismillah. Malam Adawa ina jin ya ji tambayar ta ɗan matse shi sosai, ya kuma yi ƙoƙari ya sauka. Bari mu je ga mai nema na gaba a ɓangaren maza, wanda zai zama shine kusan na ƙarshe, sai kuma in ya amsa to ya samu nasara, in bai amsa ba za mu je ga zagayen mata na ƙarshe, sai mu ba su wannan bonus, bayan mun ba su sannan mu yi musu tambayar su. Bari mu je ga wannan na gaba. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Assalamu alaikum, wa muke tare da shi?
Kana tare da Khalifa.
To Khalifa daga ina?
Daga Abuja.
Malam Khalifa daga ina?
Daga Abuja.
To daga Abuja, bismillah, suratul Fatiha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Barakallahu fina wa fika Malam wato Khalifa daga birnin tarayyar Abuja. Bari mu je ga tambaya gare ka kai tsaye a zagayen ku na maza. Tambaya ita ce, sallama gaisuwa ce a addinin Musulunci.
Wane ya fara yin ta? Ka ji tambayar?
Eh, na ji.
Gaisuwa ce sallama a cikin addinin Musulunci. Wane ya fara yin ta kuma suwa aka ce ya yi wa ita?
Wallahi ban sani ba. Ka je tambaya ta gaba dai.
Tambaya ta gaba ita ce, a sahabbai wane wanda ya fara wato yi wa manzon Allah sallama sallallahu alaihi wasallam? To Malam Khalifa, ina jin shi ma ya gangara ta. Amma maza sukan ɗan noƙe gaskiya cikin wannan tambayoyi, kuma tambayoyin ne kusan a hargitse suke, akwai masu ɗan taushi-taushi, akwai kuma waɗanda suke masu laushi. Bari mu gangara wannan tambayar zuwa ga ɓangaren mata, ko za a samu wacce za ta yi nasara a cikin jerin mata don amsa wannan tambayar da kuma samun kyautarta. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Hawwa'u.
To Hawwa'u, daga ina?
Daga Nasarawa.
To Malama Hawwa'u, suratul Fatiha kai tsaye.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Ki ɗaga murya.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Barakallahu fina wa fiki, Malama Hawwa'u daga jihar Nasarawa, daga Nasarawa. Kai tsaye za mu je ga baki wannan bonus ne na maza da aka wato ba su kai ga amsawa ba, muka dawo da ita a matsayin garaɓasa a ɓangaren ku mata. Kin shirya?
Eh, na shirya.
Sallama a addinin Musulunci gaisuwa ce. Wanda ya fara yin sallama cikin addinin Musulunci, sannan wa aka ce ya yi wa sallamar, suwa? Kin ji tambayar?
Eh, a ƙara nanatawa, ban ji ba da kyau.
Tambayar ita ce, sallama a addinin Musulunci gaisuwa ce. Wane wanda ya fara yin sallama a addinin Musulunci? Kuma wa aka ce ya yi wa, suwa aka ce ya yi wa sallamar? Kin ji tambaya?
Eh, na ji.
To muna da 34, kina da minti 3, bismillah.
Annabi Muhammad ya fara yin sallama. Sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Na ce Annabi Muhammad shi ya fara yin sallama.
To suwa aka ce ya yi wa?
Sahabbai.
Na. Ita ce amsar?
Eh.
To, a kanta kika tsaya ko kina da gyara?
To na tsaya a kanta.
To tambaya ta gaba ita ce, a sahabbai wane wanda ya fara yi wa Annabi sallama? Kin ji tambayar?
Na ji.
To muna sauraron ki. A sahabbai wane ya fara yi wa Annabi sallama?
Gaskiya ban san wannan ba.
Masha Allah. Tambaya ta uku shine, idan ka yi wa mutane sallama, me ake zaton za su yi ma, kuma yaya amsa za ta zama?
In kai wa mutane sallama, su ma za su amsa maka ne.
To yaya amsar za ta zama?
Wa alaikum salam.
Mutane a jama'u, in kai wa mutane sallama me ake zaton za su amsa ma, sannan yaya za su amsa ma? Kina da ƙwaƙƙwaran sakanni kusan minti 1. Malama Hauwa'u daga Nasarawa ta sauka ko kuma na'ura ta sauke ta, kuma lokacin ta daman ya harba. A zagayensu na bonus ne da aka ba wa maza ba su amsa ba kuma aka dawo da su bonus. Yanzu zagayen mata ne na ƙarshe, kusan wadda za mu ɗauko ita ce mai amsa ta ƙarshe. In ta amsa Ta ɗauko mata sun yi nasara akan maza a wannan gasa a wannan rana ta wannan rana. Idan mace bata amsa ba aka mayar, in ɓangaren mata ba su amsa ba aka mayar da bonus ɗin garaɓasa zuwa maza, in su suka amsa to ya zamana su sun sami nasara akan maza, wato akan mata, tunda zagayen su ya ƙare yanzu, daga zagayen su muke kuma ba su samu amsa ba. Amma dai maza yau sun ɗan yi nukusani, su ma matan haka. Amma kafin mu je ga wannan zagaye na ƙarshe ɓangaren mata mu ba su wannan amsar, bari mu ba da ita, bari mu fara daga ita na wannan tambayar ta maza da ba su amsa ba aka mayar wa mata ita. Bari mu amsa ta a daidai wannan gaɓar. Tambayar da aka yi ita ce, sallama gaisuwa ce a addinin Musulunci. Wane ne wanda ya fara yin sallama? Amsar ita ce, wanda ya fara yin sallama shine kakan halittu, wato Annabi Adam. Kakan 'yan Adam, Annabi Adam, shine wanda ya fara yin sallama. Sannan muka ce wa aka ce ya yi wa sallama? Mala'iku aka ce ya yi wa sallama. Ubangiji Subhanahu wata'ala bayan ya halicci Annabi Adam sai ya umarce shi da ya yi wa mala'iku sallama, ya kuma yi masa sallama, suka kuma amsa masa. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce wannan ita ce gaisuwarka da kai da 'ya'yanka, wato dukkanin 'yan Adam kenan. To wannan ita ce amsa ta farko, wanda a ɓangaren maza ba a samu wanda ya amsa ba, haka ɓangaren mata ba a samu wanda ya amsa ba. Tambaya ta biyu sai aka ce a sahabbai wane ne ya yi nasarar fara yi wa manzon Allah sallama? Ita ce tambayar, wanda shi ma maza ba su samu amsa ba, mata ba su samu amsa ba. Wanda ya fara yi wa wato Annabi Muhammad sallama a cikin sahabbai shine Abu Zarril Gifari. Abu Zarril Gifari shine wanda ya fara yi wa Annabi sallama a lokacin da suka zo ga Annabi za su musulunta. Abu Zarril Gifari mutumin ƙauye ne. A lokacin da suka zo don musulunta a wurin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, lokacin ba a ma san sallamar ba, shi ya fara yi wa Annabi sallama a wannan gaɓar. Don haka wannan ita ce amsar kuma wato mata ba su amsa ba, maza ba su amsa ba. Bari mu je ga amsa ta ƙarshe, ita ce idan ka yi wa mutane sallama, yaya ake zato ko kuma menene amsar da ya kamata su bayar kuma a yaya? A koda yaushe mukan nanata cikin tambaya cewar duk wanda ya shigo cikin wannan shiri, ba iya wannan shiri ba, a duk inda za a maka wata tambaya ko jarrabawa ko a ina ne, abu mafi girman muhimmanci ka nutsu sosai, ka ji da irin kalaman da aka yi magana da irin ma'anar da aka yi magana don yin wannan tambayar. Wata tambayar ba ta buƙatar dogon lissafi ko dogon zance, kana yin ta za ka ba da ita, ana yi maka za ka ba da ita cikin kalma ɗaya ko biyu. Don haka sauraron tambaya yanda ta fita shine mafi muhimmanci. Kana fahimtar tambayar, to in dai ka san amsar za ka ga kamar ruwa, kamar shan ruwa kawai za ka ba da ita. Da haka a tambaya ta ƙarshe cewa aka idan aka yi wa mutane sallama, wace iriyar amsa ake zargi ake zaton za su bayar, sannan kuma yaya za su ba da amsar? A taƙaice shine in ka yi wa mutane, a cikin tambayar cewa aka yi mutane, ba an kai wa mutum ba, idan ka yi wa mutane sallama, wace iriyar amsa ake zaton za su bayar ko ake sauraron su bayar, sannan kuma ya za su ba da ita? Abun shine ka yi wa mutane sallama, don haka jam'in mutane ka yi wa sallama. Amsar da za su baka wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ko wa alaikum salam, daidai da abin da kai musu na salamu alaikum ko salamun alaikum. Duk in aka ba da wannan amsa abu ne mai sauƙi, za su amsa maka sallamar ka da irin sallamar da kai musu ko wacce ta fita. Sai kuma yaya ake zaton za su ba da amsar? A ko mutum ɗaya ne ya amsa a ciki daidai, in dukkansu ma suka haɗa baki suka amsa daidai, shikenan tambayar, shikenan amsar. Idan ka tarar da mutane kai musu sallama, ya ake zaton za su ba da amsar? Me ake zaton za su ce ma, sannan kuma yaya za su faɗa? Amsar shine za su amsa ma da sallama irin wacce ka musu ko kuma wacce tafi wacce ka musu. Sannan kuma in ɗaya ya amsa ya wadatar, in dukkansu suka amsa ya wadatar. Wannan ita ce amsa a cikin tambayar ta shida da maza ba su kai ga amsa ba kuma mata ma ba su kai ga samun nasarar amsa ba. Bari mu je ga ɓangaren mata ɗin.
Jerin wannan tambayoyi mu gani ko za a samu nasara. Zagaye na ƙarshe ne na mata, ko za su samu nasarar amsa wannan tambayar. In suka yi amsa za su ci kyautar su. Haka yana nufin sun bige maza a cikin jerin tambayoyin watan azumin Ramadan, musamman na wannan rana wanda aka yi ta fafatawa kusan tsawon sa'a guda ba tare da an samu waɗanda suka samu nasara ba. Bari mu je ga zagayen mata ɗin, wanda shine zagayen su na ƙarshe. Matan ga su sun yi kusa ne, amma muna so mu samu wata mace da za ta shigo. Ina mata? Su turo mana buƙatar shigowa don a ba su dama su shigo, a ba su amsa su ta ƙarshe ko a ba su tambayar su ta ƙarshe don su samu damar amsa. Kai tsaye cikin shirin watan azumi, wato tambayoyin watan azumin Ramadana da muke gabatar muku cikin kowane watan azumi, kuma muna gabatar da wannan shiri ne da tsallaken kwana ɗaiɗai. Idan an yi yau ba za a yi ba sai gobe, in an yi gobe ba za a yi ba sai jibi. A wato in an yi yau ba za a yi gobe ba sai jibi, in an yi jibi ba za a yi ba sai gata. Haka mukan tsallake ranaku ɗaya a cikin jerin watan azumin Ramadan. Kamar yau da muke yi 9 ga azumi, ba za a ƙara yi ba sai jibi, ba za a yi gobe Juma'a ba sai Asabar jibi kenan, sannan za a yi a cikin wani sabon shirin na tambayoyin watan azumin Ramadana. Da haka bari mu je ga zagayen mata. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum. Idan mata ba su kai ga amsa wannan tambayar ba, to za mu miƙa ta ga maza a matsayin bonus. In sun amsa su samu wannan nasara, in kuma wasu amsa ba sai mu ga yadda za a yi cikin waiwaye na irin tambayoyin da muka yi a baya. Salamu alaikum, da wa muke tare? To wannan kusan ba mu sani ba ko yanayi na sadarwa ya ɗan wato maƙalƙale ta, an samu nukusani, to amma muna ta ƙoƙarin mu ga yaya za ta shigo. Salamu alaikum. To malama, wannan gaskiya bari mu je ga duba wata mu gani cikin jerin mata. Matan ne kusan wasu sun ɗan gurgudu da sauransu, amma bari mu je ga wata mu gani ko za ta samu shigowa ciki. Salamu alaikum. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Sadiya.
To Sadiya, daga ina?
Daga Cote d'Ivoire.
Sadiya daga Cote d'Ivoire. Ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana, kai tsaye mu je karanta suratul Fatiha.
Okay.
Sake ɗaga murya.
أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
To masha Allah, barakallahu fina wa fiki. Malama Sadiya, duk da yanayi na sadarwa ya ɗan maƙalƙale ki, ba a ji ki sosai ba wajen karanta Fatihar, amma Fatiha tana da matuƙar tasiri wajen a kula da ita shi wato sosai wajen karantawa. Hakan yana da matuƙar muhimmanci sosai. Bari mu je ga tambayar ki kai tsaye. Kin shirya? Na'am? Malama Sadiya daga Cote d'Ivoire. Salamu alaikum, kina tare da mu? To, Malama Sadiya, ina jin yanayi na na'ura ya sauke ta bayan ta yi ƙoƙari ta shirya don wato ba da wannan amsar. Kuma zagayen mata ne da za a ba su wannan dama. Bari mu je ga ɓangaren matan mu kuma ɗauko wata. Ba mu sani ba me yake faruwa, amma yanayi na sadarwa akan samu nukusani wajen wato samun shigowar mata, musamman su ɓangaren mata ɗin. To amma yanayi ne kan bayu zuwa ga wannan, wanda insha Allah kuma zai zo ga ƙarshe. Salamu alaikum, bari mu je ga ɗauko wata daga cikin jerin mata. Kuma matan ma sun ɗan ja baya kaɗan. To amma ga maza sun shigo, bari mu je Ga wannan. Salamu alaikum. Salamu alaikum, da wa muke tare? To shi ma wannan, ita ma wannan ta wato ta yi na kusani ko yanayin sadarwa ya sauke ta. Bari mu je ga wata macen lokacin da yana tafiya. To ga Sadiya ta dawo, bari mu gani ko yanayin na'urar zai ba ta dama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malama Sadiya, kin karanta Fatiha, maybe yanayin na'ura ya sauke ki.
Wa alaikum salam.
Kai tsaye bari mu je ga wato tambayar. Kina jin mu? Wane mutum ne ya fara yin shahada a cikin addinin Musulunci a mata da maza gabaki ɗaya? Kin ji tambayar? Kin ji tambayar?
Eh, na ji.
To bismillah, kina da minti wato 3, muna da minti 48.
Eh, na
Bismillah Malama Sadiya daga Cote d'Ivoire. Kina da minti 3 na.
Abubakar Sadiq.
To ita ce amsar?
Haka nake tunani, ita ce amsa.
To tambaya ta biyu shine wane ya kashe shi ko kuma ya kashe ta? Wato wadda ta fara yin shahada ɗin, wane ya kashe shi ko kuma wane ne ya kashe ta? Na Sadiya daga Cote d'Ivoire.
Abu Jahil.
Ya yi me?
Shi ne ya kashe shi ko?
Ya kashe wa? Na, kina da ƙwaƙƙwaran minti 1 Malama Sadiya, in kuma ta gagare ki a ji ta gaba.
Ok, a shi ta gaba.
To ta gaba ita ce wane irin wato wane irin kisa aka aikata? Wane irin kisa aka aikata? Kisan da aka yi wane iri ne? Na, ‘yan sakanni kike da su Malama Sadiya ko kuma kin kakare? Malama Sadiya? To lokacinta ya cika kuma a daidai gaɓar da ita da kanta ta wato sauke kanta da kanta. Mata ma ba su yi nasara a wannan zagaye na gasar karatun tambayoyin watan azumin Ramadan ba. Haka maza ma ba su yi nasara ba. Yanzu damar da ta rage guda ɗaya ce ta ɓangaren maza, domin wannan bonus ne na mata, tambayar ce da ba su amsa ba, yanzu za a maida ita bonus zuwa ɓangaren maza. Idan Allah ya sa namiji ya samu amsawa, to ina ganin shi kenan sai ya samu kyautarsa kai tsaye, ya karanto asusunsa a tura mishi kyautarsa. Idan kuma an samu nuƙusani sai mu ɗan yi waiwaye ciki. Ɓangaren mata a iya cewa a wannan rana a iya cewa sun sha ƙasa a daidai wannan gaɓar. Wanda saɓanin na ranar da ya wuce na shekaran jiya, maza suka sami wato mata suka sami nasara. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
To macen aka kuma ɗauko, wato ai sai dai ki haƙuri malama, don sun kada ku a daidai wannan gaɓar, bonus ce kuma Maza za a ba wannan bonus ɗin in sun amsa wannan tambayar a bonus. To in ba su amsa ba kuma an riga an kada wato mata a daidai wannan gaɓar. Sai dai matan su kasance da mu a shiri na gaba wanda zai zo muku jibi ranar Asabar kenan. Mukan fara shi da misalin ƙarfe 10 na dare da rabi zuwa abin da ya sawwaƙa. Wannan bonus ne na ɓangaren maza. Mata kuma ai kusan an babba ku damar ku. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Amma alaikum assalam. Kana magana da Ma'aruf. Ina magana daga Daga Kano.
To Ma'aruf daga ina? Malam Ma'aruf daga Kano, bismillah, suratul Fatiha, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. Barakallahu fi wa fika malam wato Maruf daga jihar Kano.
Amin.
Kai tsaye za mu je ga tambayoyin, amma suratul Fatiha a ƙara duba Alƙur'ani don jaddada ta saboda gyara kusakurai. Tambayar ita ce ba taku bace don kuma ɓangaren ku an rufe ba ku samu amsa ba, amma bonus ne na mata da ba su kai ga amsa ba a zagayen su na ƙarshe aka da muku da ita. In ka samu nasara za ka karanto lambar account ɗinka a tura maka gudunmuwarka. Tambayar ita ce, wane mutum ne ya fara yin wato shahada a cikin addinin Musulunci a ɓangaren mata da maza? Ka ji tambayar?
Wanda ta soma shahada a ɓangaren mata ita ce Nana Nusaiba. Na'am.
Ka ji tambayar?
Nana Nusaiba ita ce ta soma shahada.
To kana dai da minti 3, yanzu muna da 54.
Nana Nusaiba ce ta soma shahada.
Nana Nusaiba ce ta
A ɓangaren maza kuma Ammar bin Yasir. Eh, a ɓangaren maza kuma Ammar bin Yasir. Kamar ne ɗinka ya ɗan tsaya.
Malam Maruf.
Na'am?
Na tare da mu?
Eh, ina jin ka, ina tare da kai.
To menene amsar?
Nana Nusaiba ce ta soma shahada. A ɓangaren maza
To, a nan ka
kuma Ammar bin Yasir. Eh.
Na. Malam Maruf, a nan ka tsaya, ita ce amsar?
Yawa, ina jin kamar network ne. Eh, Nana Nusaiba ba.
Eh, yanayi na sadarwa yakan ɗan bada tangara. To tambaya ta gaba shine, kana cikin mintin ka na biyu yanzu haka. Tambaya ta gaba shine, wane ne ya aikata kisan har aka yi shahada? Wane ne ya aikata kisan aka yi shahada?
Abu Jahil ne. Abu Jahil.
Na. Ita ce amsar?
Eh, ita ce.
To, tambaya ta uku shine, wane irin kisa aka aikata?
Eh, ya buga mata mashi ne daga al'aurarta har zuwa tsakiyar kanta.
Shine kisan?
Eh.
Ita ce amsar ko kuma?
Na'am, ita ce amsar. Insha Allah.
Ita ce?
Insha Allah.
To har yanzu kana da ƙwaƙƙwaran minti 1. Za mu sake nanata ma tambayar ka amsa. Wane ne ya fara yin shahada ko wace ce ta fara yin shahada a cikin maza da mata gaba ɗaya a tarihin addinin Musulunci?
Mace. Nana Nusaiba ce, namiji Ammar bin Yasir.
Wane ne ya kashe shi ko kuma ya kashe ta?
Abu Jahil ne.
Wane irin kisa aka aikata?
Ya buga mata mashi ne ta al'aurarta ya fito ta tsakiyar ka. Shi kuma Ammar an so an haka ne da ita an buga masa da mashi ne daga al'aurarta ta fito ta tsakiyar ka.
Wace ce?
Nana Nusaiba.
To lokacinka ya cika, kuma ka yi ƙoƙari wajen ba da wannan amsar. Fatan za ka kasance da mu kuma daman bonus ce daga ɓangaren maza, wato daga ɓangaren mata aka da ita ɓangaren maza. Malam Ammar, ka yi matuƙar ƙoƙari sosai kuma ka yi kuskure kaɗan, kusan kana ɗaya da Malam Jamilu wanda ya shigo a kusan shirin farko-farko. Malam Jamilu kenan da ya fito ya ba da Amsa shi ma daga Kano, wanda shi ma kusan ya amsa kaso 90 cikin 100 a amsar. Kuma mun yi alkawarin ko abin da muke cikin shirin, duk wanda ya ba da amsa kusan kaso 100 cikin, wato kaso 90 cikin 100 na wannan amsar, amma dai bai samu nasara ba, to za mu ajiye shi a gefe. Idan an karkare ga baki ɗaya wannan gasar, ba a samu maza sun yi nasara ba, ba a samu mata sun yi nasara ba, to mukan waiwayi wanda ya yi ƙoƙari a waccan amsar, sai a mai gyaran da yake a cikin amsar da ya bayar, sannan kuma a bashi kyautarsa. To kusan a iya cewa ku biyu ne kuka yi ƙoƙari, da Malam Ma'aruf da Malam Jamil. Kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma a iya cewa a wannan karan kun rama, domin mata a shirinmu da ya wuce na gaba su suka yi nasara, su ma mata ƙwaya biyu, ɗaya daga wato garin Zaria Maryama, sai kuma Ummu Fatima daga ƙasar Nijar, wanda suka yi nasara. Don haka yanzu a iya cewa dama ta samu ga kai Malam Jamil. Bari mu je ga tambayar ko ba da gyaran amsar wannan ta ƙarshe da Malam Ma'aruf ya bayar daga jihar Kano. Tambayar da aka yi mai, shi yasa muka ƙara nanata mai tunda yana da ragowar minti 1 kafin ya sauka. Ya yi ƙoƙari. Abin da yasa na ce ya amsa kaso 90 cikin 100 shine tambayar ita ce: wane mutum ne a cikin mata da maza wanda ya fara yin shahada? A wannan tambaya ta farko a ita ya faɗi. Sai ya ce wato sai ya ce wato Nana Nusaiba, kuma ba Nana Nusaiba ba ce, Sumayya ce. Nana Sumayya, Sumayya bintu Kayyitin. Sumayya bintu Kayyitin ita ce mace ta farko a kaf maza da matan na musulunci wadda ta fara yin shahada. Wannan ita kaɗai ce amsar da ya yi mistake. Don haka wato saɓanin da ya samu faɗar sunan Sumayya ce, ya ce Nusaiba. Nana Sumayya ce bintu Kayyitin, ya ce kuma Nusaiba. Sannan a maza wanda ya fara shahada shine Ammar bin Yasir, wannan ya faɗa. Amsa ta biyu, tambaya ta biyu shine wane ya kashe shi ko ya kashe wacce ta fara yin shahada ɗin ko wanda ya fara shahada? Sai ya ce Abu Jahal ne, kuma haka ne. Abu Jahal shine wanda ya fara kashe wacce ta yi shahada a musulunci ta farko, Nana Sumayya. Tambaya ta uku ya amsa wannan daidai. Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku kuma sai aka tambaye shi wani irin kisa yayi? Wani irin kisa Abu Jahal yayi? Sai ya ce mashi ya caka mata tun daga kan al'aurata, wato gabanta, har zuwa kanta. Kuma haka amsar take. Irin kisan da Abu Jahal kenan ya yi, buga mashi a al'aurata har zuwa wato kanta. Da haka duk amsoshin ya bayar, wajen ba da wancan sunan ne shi yasa a cikin minti ɗayansa da yake da shi muka ƙara nanato mai tambayar daga baya. Don koda zai gyara ya zama mistake ne, sai ya zama ba mistake ba ne, ya nanata wannan Nusaiba ɗin a maimakon Sumayya. Da haka muna masu taya ka dai murna da samun wannan nasarar amsa, Malam Ma'aruf daga jihar Kano. In kana kusa ka turo request, sai mu ɗauke ka don jefa maka kyautarka a bonus da kai da kuma ƙoƙari da kai. Ɗan gyaran da aka yi maka an maka shi kafin mu je ga Malam Jamilu. Malam Ma'aruf, in kana kusa ka turo buƙata, sai a tura maka wato saƙonka kai tsaye. Salamu alaikum, Malam Ma'aruf.
Assalamu alaikum salam, alga bata malam.
Ka ji gyaran ka ko?
Na'am, na ji gyaran wallahi.
Duk tambayoyinka daidai ka amsa su, amma wajen faɗar sunan a ta farko, maimakon Nana Sumayya bintu Khayitun sai ka ce Nana Nusaiba. Na yi tunanin sunan da ka manta, da muka koma muka kuma baka dama, sai ba still ka kuma cewa Nusaiba a maimakon wato Sumayya, amma duk sauran tambayoyin ka amsa su daidai.
Wallahi kuma santsin harshe ne. Na sake maimaitawa.
Kuma kamar yadda na ambata a tsarin shirin, idan ya zama na mutum ya amsa kaso 90 ko 95 cikin 100, sai mu jingine shi a gaba a gefe guda, mu ci gaba da amsoshin tambayoyi. In an samu an yi nasara a shirin, to shi da muka jingine shi shikenan bai da rabo, daman bai amsa ba, yayi kuskure. Idan kuma aka karkare shirin ba tare da kowane ɓangare ya nasara ba, to kai da ka faɗi kaso 90 ko ke da kika faɗi kaso 95, sai mu da ke, sai mu ɗauki kyauta mu baki a maimakon a rufe shirin ba tare da wani nasara ba, sai kuma a yi mutum gyaran da ya kamata. Kai tsaye za ka karanto lambar asusunka don sa maka naka gudunmawar na abin da ake badawa. Bismillah.
Ok, 00 guda uku.
Na'am, sai me?
65.
Na'am.
42 42.
Na'am.
650 650 last.
Na'am, wane banki ne?
Jaiz.
To, Shine Maruf Idris?
Eh, shine insha Allah.
To ka duba mana, mun sa maka, duba maka gani don ka tabbatar wa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye.
Ok, jazakallahu khairan.
Ga takardarka ta rasiti, ka duba don tabbatar da haka.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan.
Ka gani?
Allah ya saka alheri.
To masha Allah Malam Ma'aruf, bari mu je ga Malam Jamil shi ma don bashi gudunmawarsa, domin shi ma shi ne na farko da ya fara amsa tambaya kusan kaso 95 cikin 100 wanda muka jingine shi tun a farko-farko da tunanin cewar za a samu waɗanda suka yi nasara. In an samu za a wato shi kenan shi ya wuce, in kuma ba a samu ba za mu dawo da shi. Ina jin kamar shi ne wannan in ya turo request, har ma ya turo yana tare da mu. Malam Jamil.
Assalamu alaikum. Malam, ya ƙoƙari.
Wa alaikum salam. Kai ne ko?
Allah ya saka alkhairi.
Amin ya Allah, kai ne ko?
Eh, ni ne malam.
To za ka iya tambayar da aka ma?
Eh malam, tambaya ta ma in ne kuskure malam, raka'a 17 ce ta sallar kuma fatihar ma raka'a.
Ba kuskuren aka ce yanzu ka faɗa ba tunda ai an baka dama kusan minti 30 ka je ka dubo kenan, shine ka zo da su ɗinka za ka gyara.
Wallahi Wallahi a zaune nake ba inda na je. Wallahi kuskuren da na yi.
To nan Na.
Ƙwarai kuwa. 17 ne ita ma karatun fatihar. Ita ma kuma wannan ɗin raka'o'in kuma ya bakwai.
Na'am, to za mu je a yi tambayar, akwai buƙatar mu nanata ta don wasu tadda mu suka yi a cikin shirin don a ji tambayar kuma aka ba da amsar ta, a ji kuma irin gurin da ka yi kuskure.
Na'am.
Ka gane?
Haka ne malam.
To don haka ina neman tambayar ne a cikin jerin tambayoyi da muka yi wanda
Malam, tambayar ai ga ta na riƙe ta aka ko ba ganta ba.
eh, ai ina so don a karanta tambayar dan a karanta ta masu saurare sai su ji.
Ita ce aka ce gaskiya ne.
In sun ji kaga za su tabbatar da irin tambayar da aka yi da kuma amsar da ka bayar.
Haka ne gaskiya ne.
Ga ta nan na samo ta, cewa aka yi sallolin wato raka'o'i nawa ake a dukkanin sallolin farilla, kuma wacce ce mafi ƙanƙanta a ciki?
Masha Ya nace sallah asuba ita ce mafi ƙanƙanta. Eh, na kuma ce a sallolin gaba ɗayansu raka'o'insu ya bakwai ne.
Na a cikin mutane wasu an ce su yi sallah a waje, wasu an ce su yi sallah a gida.
Eh.
A su wane ne a ciki?
Na ce mata an umarce su zauna a gida su yi sallah a ɗakunansu. Haka marasa lafiya wanda ba su iya zuwa masallaci ba su ma za su iya zauna a gida su yi sallah, amma kuma maza su tafi masallaci, kar su yi sallah a gida.
To, tambaya ta ƙarshe sai muka ce maka sau nawa ake karanta suratul Fatiha a cikin kowace sallar farilla, sannan kuma yaya suke?
Eh, na ce ni kuma malam ɗazu na manta ban faɗa ba, amma yanzu da na tuna he na ga su ma 17 ne wannan fatiyar a cikin raka'o'in.
Na.
Eh.
To, ƙwarai shine kusan za a iya cewa kuskuren da kai tun a farko na cewar ana karanta Fatiha a cikin surorin, ka faɗi raka'o'in gabaki ɗaya, amma baka ba da amsar jimillar Fatiha nawa bace, shine kuskuren da kai
Ƙwarai. Eh. Eh, eh ne ƙwarai.
A da gaba ɗaya tambayar da aka yi ma, da haka ka amsa kusan kaso 95 cikin 100, shi yasa muka jingine ka.
Ƙwarai.
Don haka muna taya ka murna da samun wannan nasara kai ma a daidai wannan gaɓar za ka karanto lambar asusunka don sa maka gudunmawarka na farin cikin irin ilimin da ka bawa masu kallon mu da saurare kai tsaye.
Allah ya saka da alkhairi. Ta Allah ya saka da alkhairi. Zero za a sa 80 80
Na ne? Na.
32 80320.
Na.
Yawa 77228. Ofe.
Na. To.
Eh.
Bari mu duba shi don sa maka gudunmawarka. Muna ba da gudunmawar ne ba wai don mutum a cika mishi cikinsa ko maƙoshinsa ba, amma Malam Jamilu Abdulrahman ba?
Na'am.
To alhamdulillah, ka duba gudunmawarka ta shiga, ba wai don a cika mutum maƙoshinsa ba, amma dai dan wani abu ne da ba a rasa ba wanda zai zama abin farin ciki kuma da
Allah ya saka da alkhairi. Malam ai wannan Makara makalla ni wannan hearing malam ya burge ni, kuma dama ina bin ka har a labaranka da kake kuma da yawan abubuwa, ba ƙaramin kuma wata makaranta ce aka buɗe mana ba cikin Ramadan, kuma za mu ci gaba da bibiya insha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna godiya ga
Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Na gode.
Kaɗan abin da ba a rasa ba. Muna godiya, man Jamil.
Allah ya saka da alkhairi.
Cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana da muka saba gabatarwa a kowane watan azumin Ramadana, wanda shiri ne da ya ƙunshi tambayoyi cikin addini kowace fuska, kuma mukan ba mata dama, mu ba maza dama su shigo don amsa tambayoyi. Idan mutum ya amsa, a kuma sa masa gudunmuwarsa na kuɗi kai tsaye daga duk inda yake idan ya amsa wannan tambayar daidai, don farin cikin amsar da ya bayar na ilimi. A lokaci ya ci mana, babu yadda muka iya a wannan shiri ko a wannan rana ta ranar 9 ga watan azumin Ramadana. A iya cewa kuma maza sun rama, domin a shirin da ya gabata na ranar 7 ga watan azumin Ramadana irin wannan ce ta faru, mata ne suka yi nasarar amsawa a amsan nan kai da kai, wanda kuma suka samu nasarar su suma har guda biyu, mata guda biyu, maza ya zamana sun sha kayi. A wannan karin kuma a iya cewa mata sun sha kayi a gurin maza, domin maza sun amsa tambayoyinsu cikin hikima da nasara da taimakon Ubangiji. Kwarai muna matuƙar godiya da kasancewa da kuke da muku. Ci gaba da bibiyar mu da labaranmu da muke kawo muku a mabambantan shafukan mutum daga kan shafin YouTube da Instagram da Twitter da wato da Facebook da ma shafin TikTok da sauran shafuffuka duka irin wannan sunan ne, Fahad Kabir Mai Tata. Idan kun duba za ku tarar da irin labarai da rahotanni da muke ɗorawa. Wannan shiri ne na musamman. To alhamdulillah, irin wannan ɗan wato yaro da ake jefowa ko ɗan abin dariya, ɗan emoji, an tabbatar da cewar 'yan kuɗaɗe ne na gudunmuwa da ake tura. To muna matuƙar godiya, duk da mutanen namu ba sa turawa yadda ya kamata, amma alhamdulillah muna matuƙar godiya da irin gudunmuwarku da haɗin kanku da bibiyar mu da kuke a kowane lokaci cikin kowane shiri, kowane irin al'amari muka kawo muku. Manufar shirin ita ce wato a yi amfani da wannan damar da ake da ita wajen ƙara buɗawa da faɗaɗawa da aika saƙon musulunci da bayyana sharaɗa da dokoki da ƙa'idoji na addinin musulunci ga al'ummar musulmai na faɗin duniya gabaki ɗaya. Waɗanda suka sani a tuna musu, waɗanda suka manta su sani, wato waɗanda suka manta a tuna musu, waɗanda kuma suka sani a ƙara nanata musu, waɗanda kuma ba su sani ba ya zama a lokacin sun sani, sun samu wannan ilimin. Ita ce manufar samar da wannan shiri mai taken tambayoyin watan azumin Ramadana. Ƙofa a buɗe take ga duk wani kamfani ko ɗan kasuwa ko mawadaci da yake da ikon ganin zai ɗauki nauyin shirin gabaki ɗaya ko zai ba da gudunmuwarsa ko haɗin gwiwa wajen ba da tallafi, musamman wajen ba da wannan kyaututtuka da ake bayarwa ga waɗanda suka samu nasara cikin wannan shiri. Don haka ƙofa a buɗe take. Akwai lambobinmu a kan shafukanmu, akwai koda akan profile ɗin wannan TikTok, in kun shiga za ku samu lamba da za a iya kira kai tsaye, za a ɗauka, kuma za a iya WhatsApp kai tsaye ga duk wani kamfani ko ɗan kasuwa da zai zama ana ambatarsa da irin gudunmuwar da ya bayar a wannan shiri, wanda a halin yanzu mu muke ɗaukar nauyin wannan shiri kacukan gabaki ɗaya wajen gabatar da shi da komai da komai. Da wannan nake fatan Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, ya kuma saka muku da alkhairi da kuke ci gaba da kasancewa da mu kai tsaye cikin wannan shiri da sauran shirye-shiryenmu. Ina fatan za mu kasance da ku a ranar Asabar, wato jibi kenan, 11 ga watan azumin Ramadan, da misalin ƙarfe 10:30 na dare a wannan manhaja, a wannan account, don jin mu da wani sabon shirin cikin tambayoyin watan azumin Ramadan da sababbin tambayoyi da za a yi wa ɓangaren mata da maza don ba da gudunmuwarsu, idan sun amsa kuma a ba su kyautarsu. Muna matuƙar godiya da kasancewa da mu da ake ci gaba da yi. Mun bar ku lafiya.